Shin kana cikin wanda KYC ɗinsu da migration ya makale ta dalilin abubuwa ƙwara biyu? Update da ya fita daga Core Team zai iya taimakawa wajen shawo kan lamarin a yanzu. Daddaɗan labarin a nan shine, Core Team sun wanzar da wasu mafita ga sashen Pioneers masu matsala kamar haka. Sashen Pioneers na farko shine wanda matakin KYC nasu aka yi rejecting nashi sakamakon rashin daidaituwar sunansu da ke ID card da wanda yake profile nasu. To, Core Team sun wanzar da cewar su waɗannan pioneers ɗin za su iya aikata ɗayan abubuwa ƙwara biyu a matsayin mafita gare su. Abu na farko, ko dai mutum ya biya wani adadi daga Pi coins nashi da yake da domin samun damar sabunta masa sunansa, ko kuma domin a ba shi damar ya gyara nasa sunan, ko kuma domin sauyi akan gyara sunan da mutum ya riga ya sanya a farko kuma aka samu matsala wanda ta sanadin hakan ne ya haddasa makalewar KYC na mutum. Ko kuma idan mutum ba zai iya biyan Pi coins domin a yi updating na sunansa ba, to abu na biyu zaɓi da ya rage masa shine zai mika appeal, wato ya shigar da kokensa akan ya ƙinatar da cewa sunansa ya cancanci da amshe shi, wanda kuma za a bashi damar ya sake yin wannan KYC din a karo na biyu. Ana yi amfani da wani ID card na daban wanda sunansa din ya daidaita da wanda yake profile nashi na Pi Network, tunda damar rashin daidaito sunan ne ya haddasa makalewar KYC. To inda za a dace mutum a karo na biyun ya sake mika wani KYC din kuma da wani ID card wanda sunan ya iri ɗaya da na Pi Network nashi, shi kenan fa ni'ima, KYC nashi zai wuce. Sai dai a wannan gabar muna ganin gaskiya mutum gwara ya biya adadi na Pi coins balance nashi domin a bashi damar yi updating na sunan nashi, matukar dai akwai damar yin haka, sakamakon idan ma an baiwa mutum damar ya sake KYC din a karo na biyu, ai still ana buƙatar dai sunan ya zama ya daidaita da wanda ke ID card na mutum da na profile nashi. Kuma kenan dan ka sake KYC din a karo na biyu, ba lallai ya wuce ba, zai iya sake makalewa again. Mun so mu samu account na Pi Network wanda yake da makamancin irin wannan matsalar a zahiri, sai mu gabatar muku da abin a aikace, amma kuma abin ya ci tura. Yanzu dai kaɗai sai dai ma iya cewar idan an samu koda nan gaba da wani lokaci ne, idan still da buƙatar a zo da bayanan aikace, sai a yi ɗin. Wannan mun gama da sashen Pioneers na farko, saura sashen Pioneers na biyu. Su kuma wanda suke da issue na phone number, ma'ana phone number nasu da suke rijista a Pi Network da ita, a cikin update ɗin da Core Team suka fitar a yau su cewa sun zayyana cewa yanzu an ba da dama wa mutum zai iya canza ko gyara wanda ya rubuta su ba daidai ba a farkon fara rijista ɗin shi, musamman wanda suka manta suka amfani da USA code +1 kenan maimakon code na ƙasar su, wanda a shekarun baya mun tsammata daga Core Team cewar za su ba da dama a canza lambar wayan ma baki ɗaya, amma kuma ba su bayar ba ɗin. Amma dai bisa farin ciki yanzu sun ba da damar a gyara wani sashi na lambar wayar wanda aka shigar bisa kuskure, amma ba duka ba. A yanzu haka akwai wanda suka riga da ma suka gyara lambar nasu, kuma gyaran yayi successfully. Amma wanda suke da matsalar gyaran lambar nasu za su ziyarci profile ɗinsu na Pi Network, za su ga an ba su damar gyaran, amma kuma wasu sai sun yi update na Pi Network app ɗin sannan za ku ga bayyanar feature ɗin. A ƙarshe, a yi ƙoƙari duk wanda kuka san ba su yi KYC ba kuma an riga da an tura musu slot na KYC din, to don Allah su je su tabbatar an yi KYC din kafin ƙarshen wannan watan na January a matsayin deadline da Core Team suka sanya, domin babu tabbas cewa Pi din za su sake ɗage deadline din a karo na biyu. Wanda kuma KYC bai zama available gare su ba, to abin bai shafe su ba. Sannan kuma ku yi ƙoƙarin pin, ma'ana tunasar da 'yan uwa wanda suka under referral naku cewa su je su KYC ta hanyar shiga ɓangaren referral naku, ku danna maɓallin pin. Ku na iya samun wasu update din a Telegram channel namu da ke Telegram, wato Crypto at Hausa. Don haka ga mai buƙata joining, za ku iya ziyartar Telegram ku yi searching channel namu Crypto at Hausa.